نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 17 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirinmu na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan gari mai albarka, garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria, a wannan masallaci na Masjid Ansar a wannan gari mai albarka. In yan uwa za su yi tuna, muna cikin kissar, wato muna cikin Suratul Naml, kuma kissar Annabi Suleiman da shi da wannan basarakiya mai suna Bilqis, wanda a kissar aya ce ta 42, wasadda da uku ko wasadda ma kanat ta'budu min dunillah innaha kanat min qaumin kafirin. Ma'ana mun tsaya daidai inda Allah yake faɗa cewa ita wannan mata abin da take bautawa ba Allah ba shi ya hana ta ta bauta Allah shi shi kaɗai, shine bautar rana da take yi. To yau za mu ji ƙarshen ƙisar yadda shi Annabi Suleiman ya nuna mata mulki da sarauta kuma ya kira ta zuwa ga hanyar Allah. Aran ma ka koma tun daga ƙala nakiru laha arsha. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو، وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. قيل لها ادخل الصرح، فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Bayan shi tsuntsun alhuda-huda ya ba da bayani dangane da halin ita wannan mata da yanayin da take ciki na bautar wani ba Allah ba. Allah raba mu da bautar wani ba Allah ba, bautar banza aikin banza kenan. Gashi ta zo, Annabi Suleiman ya yi umarni ta zo, an kawo ta, ta zo fadar Annabi Suleiman. Allah ya ce qila laha dkhuli sarh falamma ra'athu hasibathu lujjatan wa kashafat an saqaiha. Ashe kafin ta zo Annabi Suleiman ya sa an yi masa gidan gilashi, dogon bene na gilas sama da ƙasa, an mulmule shi, an suɓulɓule shi, in ka shafa shi kawai gilas ne kawai, kana ciki kana gano na waje, na waje yana gano na ciki.
Aljanu ya sa shaidanu ya ce ku gina min gida na tashin hankali. Aka yi babban bene na gilas, ko ina sama da ƙasansa gilas gilas ne. Shine asar mumarradun min qawarir. Aka sa kuma ruwa mai tarin yawa yana gudana a ƙarƙashin gidan kamar teku. Idan ka zo ƙasan gidan kawai ruwa ne za ga yana gudu, amma saman ruwan gilas ne aka shimfiɗa. Tana zuwa da aka ce ta shigo, Nana Bilkisu ba sai ta naɗe zaninta ba, ta naɗe mayafinta, sai ta ɗage, ta ɗauka ruwa za ta bi ta cikin ruwa ne ai. Sai aka ce ina, ai ba ruwa ba ne, ta kaki gani. Gilas ne aka shimfida akan ruwan, ta yadda in ta taka shi ba za ta nitse ba, kuma ruwa ba zai jiƙa ta ba, amma kuma ga ruwan yana gudana. Ba tana gadara da gadon mulki a can ba, to sai ta shiga ma za ta tarar da gadon nata a can. To kafin ta shiga kuma sai ta naɗe, kamar yanzu kai ne fa ka zo wuciya ta nan gudun ruwa ne, kana ganin ruwa yana gudu, ba sai ka naɗe kafa ka ba, daidai ta yayi. Sai da ta zo za ta shiga ta naɗe kafar, aka ce a ina, ai ba ruwa ba ne, ta kan gilas za ki biya jiya. To fa yayin da ta je wajen Annabi Suleiman, tana zuwa sai fara yi mata da'awa akan tauhidi, cewa ki bauta Allah shi shi kadai, ki daina bautar wata halitta ta Allah, rana ko wata ko wani abu. Ya zarge ta, ya ta mata faɗa yana cewa ya za ki zo kina bautar wani ba Allah ba, kina basarakiya, kina bautar rana min dunillah. Ta faɗi wata magana wanda Suleiman bai ji daɗi ba, kawai sai faɗi yana sujada wa Allah. Mutane suka suma suka yi sujada. To ta ga Suleiman ya yi sujada, wa ya yi sujada? Wa Allah. Ashe ba a rana ake bautawa ba, ba wani ake bautawa ba Allah ba, Allah shi kaɗai ake wa sujada. Shikenan Annabi Sulaiman ya ɗaga kan shi ya ce kai tanki da wannan magana da ke faɗa. Wata magana ce ta faɗa mai nauyi marar daɗi. Masu tafsiri suke cewa Allah ya mantar da ita abin da ta faɗa ma bata iya maimaitawa ba. Da ya mata magana sai ta ce qalat, ta ce inni zalamtu nafsi, na zalunci kaina, wa aslamtu ma'a Sulaiman, kuma na miƙa wuya tare da Suleiman, na miƙa wuya ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Fa aslamat wa hasuna islamuha. Na Bilqisu ta musulunta a take, kuma musuluncin nata ya inganta, musulunci mai kyau. To anan Alaramma da ya zo ya karanta mana ƙarshen kissan ne, Allah ya ce qila la hadkhuli sarha, sai aka ce da ita ki shiga as-sarha. As-sarhu ana nufin dogon bene, wato gini maɗaukaki shine as-sarhu. Kamar yadda Allah yake faɗa wata ayar, wa qala fir'aunu ya hama ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab. Babban gida ne, gidan sarauta, ana ce da shi as-sarh, kuma dogo. Amma shi wannan gida ne na gilas gaba ɗaya, ba wani ƙasa ko wani abu, gilas ne zalla. Kalmar as-sarhu a larabci Yana iya zuwa da ma'anan wato cikin gida ko farfajiyar gida, sahnud dar ko sahatud dar. Shi yasa ake cewa sarhatud dar bisad, sarhatud dar ma'ana farfajiyar gida. Annabi Suleiman ya gina wannan gida ne da bulo na gilas. Allah mai iko, bulo na gilas. Ko ina in ka leƙa kawai zaka gano komai, ga ƙarfi kuma da yake da shi. Bayan ta zo ya ce da ita, wannan shine gadonki? Ta ba da wannan amsa ɗin, qalat ka annahu hu. Sai kuma aka ce zo to ki zo ki shigo gidan mulki. Tana tafowa ta ga wannan gida ga kyau, ga ado, ga kwalliya, ga tsawo, ga shi an kashe kuɗi, zinari, ƙawariri, sannan ƙasansu kuma ga ruwa yana gudana. Abin ya buga hankalinta, ta ce to yaya za ta yi, yaya za ta yi ta shiga wannan gida a haka, ga ruwa a gaban gida, ga ruwa a ƙasan gida. Ta naɗe ƙafarsa za su shiga, ka ce ina, shine wa kashafat an sa ai, ta yaye ƙorinta za ta shiga kamar mai tsallaka ruwa. Li'alla tabtalla bil ma'i azyala thiyabaha, saboda kayanta kada ya jike da ruwa. Sai aka ce ai na innahu sarhun mumarrad min qawarir, ai shi shine mumarrad da gilashi, gaba ɗaya gilas ne gidan. Mumarrad daidai ke da mumallas min zujaj, tas za ka gan shi ga haske, ga kyalli, ga tsawo, ga kayan alatu a ciki. Sumul sumul shine mumarrad. Shi yasa ake cewa gulamun amrad, yaro mai haɓa subul subul ɗin haɓa wanda ba gemu shine amrad, bai da gemu. Abinda ake nufi gidan fes yake, an sumul, an filasce shi, an fente shi da gaba ɗaya da gilashi. Ƙawarir ɗin jam'i ne na ƙarura. Ƙarura shine zujaj, gilashi. Kamar yadda kalmar ƙarura a larabci ana iya ambatan mace da ƙarura. Me yasa aka ce da mace ƙarura? Aka ce li'annal walada yaqirru fi rahimiha, saboda ɗa yana zama ya rayu a cikin mahaifarta. Ƙarura kamar wani gilas, kamar wani kwalba, wani abu da za a iya sa wani abu a ciki. To ana ambatan mace da ƙarura duka don mu gane me ma'anar ƙawarir ɗin. Ko dai ka ce kwano na gilashi ko kwalba, duk ana ce da shi ƙarura ko ƙawarir. Shi sa manzo Allah ya ce amin rifqan bil qawarir, rifqan ku bi a hankali, bil qawarir ana nufin mata. Ai malam da ta ga wannan gida ya ɗauki hankalinta kawai malam sai ta ce qalat rabbi inni zalamtu nafsi, ya Ubangiji na zalunci kaina da na yi ta bautar wani ba kai ba, yau ga annabinka yana bauta maka kuma ka bashi mulki, ka bashi sarauta sama da tawa. Allah na zalunci kaina. Ta gaba ta faɗa a gaban Annabi Suleiman, wa aslamtu ma'a Suleiman lillahi rabbil alamin, kuma na miƙa wuya tare da Suleiman, wato ina mai miƙa wuya ga rabbul alamin, ubangijin talikai. To kun ji ƙarshen kissar na Bilkisu da Annabi Suleiman. A cikin ayoyin da Allah ya karanta mana na kissan nan gaba ɗaya wanda muka yi kwana 3 muna yi, akwai abubuwan da za mu iya fahimta a ciki a gurguje kamar haka. Na farko dai za mu gane a wannan kissa Allah ya ba waɗannan annabawa guda biyu, Annabi Dawuda da Sulaimana, ni'imomi masu tarin yawa. Allah ya ba su annabta, Allah ya ba su mulki, Allah ya ba su ilimi mai amfani. Annabawa ne, sarakuna ne, Malamai ne. Da wahala ka ga annabin da ya haɗa wannan, amma Allah ya ba su ga annabta, ga ilimi, ga sarauta. Kuma alhamdulillah da Allah ya musu wannan ni'iman, sakayyar da za su yi Ubangiji shine su gode wa Allah. Shi yasa suka ce wala Allah ya ce wala qad atina Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillah. Ashe idan Allah ya ba mutum mulki sai ya ce alhamdulillah, ba ya je ta kiɗa ko ya ta rawa ko ya ta fati ba. Alhamdulillah ake cewa. Wa qala alhamdulillah alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Da Allah ya baka mulki, ya baka sarauta, ya baka dama ka ci zaɓe, to sai ka gode wa Allah, ka nemi taimakon Allah ya baka ikon sauke nauyin da aka ɗora maka. Amma ba wai a maimakon godiyar Allah a yi mai sakayya da kaɗe-kaɗe da raye-raye da zina da shan giya da fati da barna ba, wanda wasu suna ganin wannan shine burgewa ko shine wayewa ko shine ci gaba. A ci baya ne. Allah ya maka ni'ima, ka canja ni'imarka ta dawo ni'ima azaba. Suka ce rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Allah ka sanya mini, Annabi Sulaiman ya ce in gode wa ni'imarka da kai min da ni da iyayena, yana nufin babansa Annabi Dawuda, ka azurta ni da aikata aikin da ka yadda da shi ya Allah, ka shigar da ni cikin bayinka salihai. Duk wanda Allah ya bashi matsayi da ɗaukaka, abin da ya kamata ya yi, da ya ga falala ta Ubangiji, da ya ga wannan gado ya zo masa, bayan ya nemi a kawo masa shi, aka kawo masa shi a kiftawar ido, ya ce hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Kaga ashe idan Allah ya mutum ni'ima sai ya gode wa Allah. Idan Allah ya baka kuɗi, ka gode wa Allah. In Allah ya baka lafiya, ka gode wa Allah. In Allah ya baka wata dama a rayuwa, ka gode wa Allah. Allah ya baka wadata. Wani yana cikin talauci, wani yana cikin buƙatar abin da zai ci, kai kuma ka fi ƙarfin abin da za ka ci. Wani yana neman abin da zai hau, kai kuma abin hawan ma ba ɗaya ba ba biyu ba kake da shi, kana da su da yawa. Sai ka ce alhamdulillah, ka gode wa Allah. Kada ka yi wa Allah butulci akan ni'imar da Ubangiji ya maka. Allah yana kallon ka. Yau kana yawo a gari da kafarka, wani kuma yana kwance a asibiti, ko gadonsa baya iya sauka wallahi, kashi a jikinsa, fitsari a jikinsa, bayan gida a jikinsa. Wani baya iya ganewa azahar ta yi, wallahi sai an tashe shi an ce azahar ta yi kai sallah, bai san azahar ta yi ba, bai san la'asar ba, bai san magariba. Kai wani fa baya iya bambancewa tsakanin dare da rana saboda bala'in da yake ciki. Kai ko Allah ya baka lafiya, kana iya yawo ba inda baka zuwa, amma baka iya cewa alhamdulillah. Kana da kafarka ka ruga da gudu daga nan sai ka je har Gombe ka dawo da gudu, Allah ya baka lafiya. Wani kuma daga nan zuwa masallaci bai isa ya je ba sai da sanda, da sandan ma sai an tokare shi. Amma kuma ba finsa kai a wajen Allah ba, haka kawai Allah ya ga dama ya baka. Ka gode wa Allah akan falalar da Allah ya maka. A cikin wannan kissa da muka karanta za mu fahimci an koya mana muhimmancin yi wa Allah godiya a cikin wannan suratul Naml. Abu na biyu, Annabi Suleiman ya tsayar da daularsa, gwamnatinsa akan imani da Allah da kuma ilimi mai amfani da kuma ƙarfi da adalci. Lalle daular, lalle gwamnatin Annabi Suleiman akan tauhidi ta ginu, ga ilimi ga kuma amfani da fawa ta gwamnati, amma a ƙarƙashin kulawar Allah da imani da Allah da ikhlasin ibada ga Allah shi shi kadai. Kamar yadda ai daman shi annabi ne, to tunda ya zama annabi kaga ai su ne iyayen tauhidi gaba ɗaya. Kuma ya yi ta kira zuwa ga Allah shi shi kadai, kuma ya yi hani akan kiran wani ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Ku duba, takarda zai rubuta Wa matar da take basarakiya ne kafira, amma da ya zo sai ya ce innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Daga Sulaiman ne, kuma al'amarin ku sani da sunan Allah ne mai rahama mai jin ƙai. Babban sarki irin Annabi Sulaiman zai rubuta takarda sai ya kira Allah. Amma yau da yawa abin baƙin ciki, abin da ke damunmu, wai hatta kai ga yanzu wasu daga cikin gwamnoninmu ko sanatocinmu na arewa ko 'yan majalisarmu, wai mabiyansa suna iya cewa kun taɓa jin wane yana magana ya ce bismillahi? Wallahi akwai wanda har ya gama mulkinsa bai yi bismillah ba, saboda bai da alaƙa da ita, kuma gaba ɗaya musulmi ne suka zaɓe shi. Wai lalacewa ta kai ga yanzu wasu daga cikin gwamnoninmu na arewa fa har zuwa ake ana challenging ɗinsu a ce tun da wane yake gabatar da speech kun ji ya taɓa cewa insha Allah? Kuma wallahi bai taɓa faɗa ba, ko bai zai faɗa ba, saboda daman bata bakinsa. Irin waɗannan mutanen fa su ne shugabannin mutane. Ai ko dan na karye bakin ku na faɗa wata ran. Mutum ya gama jawabinsa, duk speech ɗin da zai rubuta, da wanda za a rubuta mai, da wanda zai rubuta, da inda zai gabatar da magana, mutum yana matsayin gwamna guda, ka ji mabiya suna cewa ba a taɓa jin ya ce insha Allah ba, ko ba a taɓa ji ya fara magana ya ce bismillahi ba, ba a taɓa ji ya yi wani abu da Allah ya ba da dama ya ce alhamdulillahi ba, ba a taɓa ji ba. Waɗannan fa su ne shugabannin. Wa ya hana ku ce bismillahi? Wa ya hana ku ce insha Allahu? Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. To me a ciki? Me matsala yau in ka ce insha Allah? Wasu kuma wallahi inadi ne da taurin kai da rashin yadda ma da lamarin ubangijin, kar ma a ji wani abu na musulunci a bakinsu. Amma in sun zo neman ƙuri'a kuma za su nuna su musulmi ne. Ku gyara, ku gyara. Allah yana yi wa mutum albarka idan ya sa Allah a cikin sha'anin shi. Ko Allah ka kira baka ɗabbaƙa ba, kafi wanda bai kira ba ai. Amma a ce bakinka an lissafa a shekarunka ba a ji kana kiran Allah sai surutu. Mutum ya yi awa 2 yana surutu, bai zai ce insha Allah ba, bai zai ce alhamdulillah ba, bai zai ce bismillah ba. Wallahi malam sallama ba sa iya yi. Su tamu mutane su ce jama'a assalamu alaikum, ba za su iya ba, sai kaɗan daga cikinsu. Wannan abu yana da ciwo ƙwarai da gaske. Idan mutum kafiri ne ka san ba ka tsammanin wannan, amma musulmi dan uwanka dole mu gaya muku, ko ku ji daɗi ko ba za ku ji daɗi, ko ku so ko ba za ku so ba, ƙauna ce ta sa muke gaya muku don ku yi albarka, mulkin ku yi albarka, rayuwar ku ta yi albarka. Duk wanda ya zo mulki ya cire Allah a ciki, to kuma Allah yana fita a ciki, kuma zai gama. Ba ka da wayan da ka isa ka mulki mutane ba Allah a ciki, kuma ba za ka taɓa albarka ba. Ina min kulli shay, ya gaji baban shi a ilimi da annabta ya gaje shi, kamar yadda muka bayani a tafsiri. Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani a'ashkuru am akfur. Kaga qala alladhi indahu ilmun min alkitab, duk a cikin gwamnati Annabi Suleiman ne mai ilimi, wanda Allah ya bashi ilimi ya faɗa. Wasu malamai suka ce ana nufin Annabi Suleiman din ne. Wa hushira li Suleiman junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fahum yuzauna. Da inda ya ce irji ilaihim falanatiyannahum bi junudin la qibala lahum biha wa lanukhrijannahum minha adillatan wa hum saghirun. Duka waɗannan abubuwan da ilimi ake yi, ba da jahilci ba. Kina ya kamata shugaba ya zama ba kasurgumin jahili aka zaɓa ba, ya zama mai ilimi wayayye, yana da ilimin addini, yana da na zamani, ba dolo ba ne a addini, ba kuma gaja ba ne a duniya.
Duk inda aka taba shi ya sani. Ba wani wanda zai zo ya faɗi wani abu da sunan addini ya masa lauya bai gane ba, ko ya ɓatar da shi, ko ya halakar da shi, ko ya ɗora shi akan abu ba daidai ba. Haka kuma akan abin da ya shafi rayuwa ya waye, ba zuwa yake gwamnatin wasu ne suke juya masa, suke masa gwamnatin ba. Yana da basira, yana da ilimi, yana iya gane abubuwa, yana da experience. To irin wannan shugaba ya fi ba da amfani sosai ga al'ummar da yake shugabanta. Abu na uku, Annabi Suleiman saƙonsa na farko a gwamnatinsa shine yaɗa imani a bayan ƙasa da tsarkake ƙasa da bautar wani ba Allah ba. Dalili akan haka shine wannan tsuntsun huda-huda da ya zo ya bashi labarin wannan Malikatu Saba da ita da mutanenta da suke bauta wa wani ba Allah ba, suna bautar rana. Ai bai ɓata lokaci ba, sai kawai ya rubuta mata littafi ko ya rubuta mata wasiƙa, takarda, ya ce ai maza maza a je a aika mata, kar ta ruɗi kanta, kada mulkinta ya ɗauki hankalinta, lalle ta musulunta ta zo ta yi wa Allah aiki. Allah ta'alu alayya wa atuni muslimina. Abu na huɗu, Annabi Suleiman sarki ne, shugaba ne, wayayye, faɗakakke, farkakke, kuma yana da masaniya akan halin da mabiyansa suke ciki a gwamnatinsa. Ya san me yake faruwa a ƙasarsa. Aibu ne shugaban ƙasa ko gwamna ya zama bai ma san me yake faruwa a inda yake mulka ba. Wannan aibu ne, wannan ci baya ne. Shi Annabi Suleiman, inda masu mulki za a fassara musu, a ba su blueprint na mulki Annabi Suleiman, da sun samu karuwa. Shi mai mulki ne da komai na jama'arsa ya sani, ƙarami da babba, saboda yana bibiya kuma ya san abin da ke faruwa yau da na gobe, da wanda ya wuce, da wanda yake nan, da wanda baya nan, yana kuma bincike. Yanzu ku duba, tsuntsu ne fa a cikin mabiyansa, za ku iya irga adadin mabiyansa? Amma saboda tsabar shugaba ne mai bibiya, tsuntsu ne bai zo fadarsa ba sai da ya gane bai zo ba. Bayan yana cikin halittu, dubban halittu. Alkur'ani ya ba mu labarin faɗakar da wayewa da bibiya a cikin mulkin Annabi Suleiman, da ya ce wa tafaqqada tayra. Ku duba Qur'ani, sai ce wa tafaqqada. Me tafaqqada? Bibiyar abu, ka neme shi. Faqala maliya la ara al-huda am kana min al-ghaibin. Yaya ban ga tsuntsun huda ba, huda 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 ba, ko bai zo ba ne? Ashe yana bincikawa. Imam al-Qurtubi a tafsirinsa ya ce fi hadhihi al-aya dalilun ala tafaqqud al-imam ahwal ra'iyati. A cikin wannan aya akwai dalili karara da yake nuna cewa shugaba ya rinka bibiyar halin talakawansa, halin mabiyansa, wal muhafazatu alaihim, da kiyaye su da tsare su. Yace fanzur ila alhuda-huda ma'a sigharihi. Qurtubi rahimahullah ya ce duba tsuntsun huda-huda, duk da ƙaramin tsuntsu ne, kaifa lam yakhfa ala Suleiman haluhu, ta yanda halinsa bai ɓuya ba ga Annabi Suleiman. Fa kaifa bi izamil mulk, to ina ga manya-manyan abubuwa a cikin mulki. Ashe shugaba ya kamata yana bibiya. Kawai a rinka ganin kana kaiwa ziyarar bazata, kawai wata ran a ganka a ma'aikata kaza ba tare da notice ba, wata ran a ganka a tasha, wata ran a ganka a kasuwa, wata ran a ganka a asibiti, wata ran a ganka a ma'aikatar kaza, ma'aikatar kaza. Wallahi in ma baka yi haka ba sai Allah ya tambaye ka. Yanzu wani za ga tun da ya fara mulkin har ya gama ya sauka daga mulkinsa, ba lalle ya taba kaiwa ziyara aiki wani wuri ba. Bai zai yi ba, bai da wannan lokacin. Kullum mitin kawai, kullum mitin. In ka ba da hanya, ka je ka duba hanyar.
Ka sa a ɗauke ka ƙarfe 3n dare ba kowa, bindigogi a baya, bindigogi a gaba, dama da hagu. Allah ka je da mota a haska maka. Akwai gwamnan da wallahi ya burge ni, aka nuna shi da guduma yake zuwa da ƙarfe da wani abu, da yake injiniya ne shi ma, kwalta ne ya bayar biliyoyin kuɗi aka yi, yana bi haka yana sassarawa, sai ya sa wani ƙarfe ya buga ya buga, sai ce soke soke. Kaga ya amfani da iliminsa, kaga amfanin ka zaɓi shugaba mai ilimi. Idan aka zo hanyar sai sa a haska masa ya ga da tudu da gangare ko wani guri ya yi rami, ya duba kwatoci da hanyoyi da drainage drainage da aka yi ta yi, hanyoyin ruwa duk yana bi, har sauka yake yana duddubawa. A Najeriya aka yi wannan. Akwai gwamnan da yake zuwa asibiti gado gado yake bi, kuma ya zo ba zai gaya wa shugaban asibitin ba, sai dai a gan shi kawai. Akwai wanda ya je makaranta ya yi tsaron makara, tsaron latti ya yi, ya tsare malamai, ya tsare ɗalibai. Habba washe gari kamar tun asuba mai shara ya zo ya fara shara, saboda ya yi kora. Harkar bibiyar aiki a gwamnati wani abu ne na larura, Sayyidina Umar yana yi, da sauran shugabanni na musulunci duk suna yi. Duk wannan akwai shi a tsarin mulkin musulunci. Yanzu ko gona ne ka ba da aiki, inda za ka yi ta tura kuɗi baka zuwa kana duba aikin, za ka sha mamaki. To babban abin da yake damun shugabanninmu mu a yau, rashin bibiyar aiki. Suna kukan ba su da lokaci, sai suke ba wa abin da bai cancanta a bashi priority ba, su kuma sai su bashi priority. Akwai abubuwa masu muhimmanci, wani taro, wani ganin baƙi, wani wane ya zo kana son ganin wani, ka je ka ga ƙasar ka, ka zagaye gari. Yanzu har zuwa ake a yaƙi, a zubar da jini, a yi kashe-kashe, a kashe ma talakawa. Wai sai ka ji mutum baya nan, wai ya tafi, wai yana Ingila ko yana Faransa ko yana wata ƙasa, an kashe maka mutane, amma baya ma ƙasar gaba ɗaya, ya tafi. In an ci sa'a ya tura mataimakinsa, in an ci sa'a kuma ya zo ya ma ba da haƙuri ma, ya rarrashi mutane ma, an yi wani bala'i ko ta gobara ko an yi wani haɗari, mutane sun mutu ko wani abu sauransu, wallahi bai zai yi ba, saboda bai san tsarin mulki ba, na kusa da shi kuma ba su ba shi shawara mai kyau ba. Duka wannan abubuwan akwai su a cikin mulkin Annabi Suleiman, kuma malamai duk sun yi rubutu sun faɗa. Da haka masu mulkin mu akwai buƙatar su yi ilimi, kuma akwai buƙatar su rinka sauraron malamai suna musu bayani ya ya kamata su gudanar da mulki. To amma matsalar shine sun wayi gari an shiga tsakaninsu da malaman addini, suna nesa nesa da malaman addini, suna ganin malaman addini ba su san me suke yi ba, ko ba su da wayewa ko na abu. Wallahi duk wayewa tana cikin ilimin addini. Yaushe arne mai kashi a wandonsa, yaushe kafiri wanda bai san Allah ba shine zai baka tsarin da zaka mulki al'umma bayan Allah? Yanzu duk wani abin da nake faɗa gashi a littafi ne a rubuce, Imam al-Qurtubi ne ya bayani. Shugaba ya kamata ya san halin da al'ummarsa da jama'arsa take ciki, kuma ya zama yana bibiya. Amma ka ba da aiki baka san an yi ba ko ba a yi ba, an cinye kuɗin ko ba a cinye ba. Ka ba da aje a yi sabuwar hanya, an yi kwaskwarima. Ka ce a yi sabuwar makaranta, an je an tashi yara an ba su hutun sati 3, wata 2, an je an yi kwaskwarima, kuma kai ka biya kuɗin sabon gini, an yi kwaskwarima, kuma an ɗauki hoton kwaskwarimar an kai ma an ce gashi an gama. Ka kashe biliyoyin kuɗi, baka je da kanka ka duba ka gani ba. Wani aikin ba a gama ba, an ce yallaɓai an gama, an ɗauki hoto kawai sama-sama an nuna maka. Ka manta idan Allah ya zo tambaya fa ba wakilinka zai tambaya ba, kai zai tambaya. Duk wanda aka naɗa shugaban al'umma wallahi sai an tambaye kowane mutum ɗaya, sai an tambaye ka akan shi. Kuma in Allah ya zo rutsa ka fa ba cewa zai ka ɗauko wakilinka ba, a'a, kai zai tambaya, dan ai kai ya bawa mulkin. Yanzu idan Allah ya zo tambayan gwamna ba ruwansa da ciyaman ɗin local government.
Idan Allah ya zo tambayan gwamna a kiyama, ba zai tambayi dan majalisa ba, ba zai tambayi sakataren gwamnati ba, shi zai tambaya a matsayinsa na gwamna. In Allah ya zo tambayan sarki, ba ruwansa da hakimi ko dagaci. Ya rage gare ka, ka matsanta musu sun yi aiki ko ba su yi ba. Da haka shugabanci yana da wahala ƙwarai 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 da gaske. Mutane romansa suke gani, jin daɗin suke gani, amma suna manta wato matsalolin da ke cikinsa da kuma damuwa da ke ciki. Dole ne shugaba cewa yaya baka yi ba. Wa yu'aqibu man yastahiqqu al-iqab, duk wanda ya cancanci uquba, Annabi Sulaiman sai ya mai uquba, kuma yana karɓan uzuri at the same time. Ga tsuntsunan ya bashi uzuri ya karɓa. Yace law azibannahu azaban shadidan aw la ya'tiyani bi sultanin mubin. To daman sifar shugaba na ƙwarai shine, ko ya guri muna magana ne akan mulki, da haka dole sai mun fada da bayani saboda masu mulkin su ji da masu neman mulkin su ma su ji. Sifar shugaba na ƙwarai shine shugaban da yake iya ɗaukan mataki. Duk shugaban da za a yi ba daidai ba, bai da ƙarfin da zai ɗau doka ya ɗau mataki, to bai cancanta ya zama shugaba ba. An yi wani shugaba aka ce an cuce shi sai ce Allah ya isa kawai, sai ya kuka ya Allah ya isa, wai shi mai tsoron Allah ne. A wanda wannan al'umma ne, ai ba Allah ya isa ake ba, ai hukunci ake musu. Kenan yana cikin shugaba ya zama hazimi, mai fawa, mai ƙarfi, mai murƙushe mai ɓarna. In aka yi ta'adi ka ce a bari fa, in ba a bari ba za ka ɗau mataki, ka je ka tashi garin gaba ɗaya. Akwai wani gari a nan a arewa, wasu mutane, wasu tsirarin mutane a wani ƙauye suka addabi mutane da suke bin babban hanya, hanya ce babba da ake zuwa Abuja. Yau fashi, yau kidnapping, da an tada rikicin addini sai su tsare hanya su ta kashe mutane. Mai fitowa daga can a kashe, wanda zai tafi bai sani ba a kashe. Sai dai ka zo ka ga ƙonannun motoci da gawawwaki. Duk an yi a ƙasar nan a arewa, duk mun sani kuma an san wurin. Wani gwamna, Allah ya masa albarka, a lokacin mulkinsa ya je garin, ya ce a tara masa gaba ɗaya mutanen garin. Aka tara masa, ya ce ina so in shaida muku, ƙarar bindiga in na ji a garin nan, ƙara kawai na ji ƙarar bindiga, kunamar bindiga an harba ta, ba wai ba a kama wani ko a kashe wani ba, ba wai a bunka wuta a wata mota ko na ba, a ƙarar bindiga kawai in na ji sai na tada garin nan gaba ɗaya. Duk zan baza ku, zan watsa ku, kowa ya san inda za shi, kuma zan buɗe muku wuta. Mutum ɗaya kuka kashe mana a titin nan, saboda babbar hanya ce. Wallahi tun da ya hau mulkinsa ya faɗi wannan abun, masu bibiya suna nan suna bibiya har yayi ya gama, har yayi ya gama, wallahi ba abin da aka yi. Ko talaka ne tashi da sai a ce a akwai matsala, manyan suka ce wallahi ka ku ja mana bala'i, wannan mahaukaci ne zai zo ya mana kaza. To dama haka ake son shugaba, wani lokacin mabiya su ce da shi mahaukaci, saboda in an yi ba daidai ba za ka zo kai haukar. Su ne a wajen su hauka, amma gyara ne. Malam, mutane suka samu maslaha. Amma da zarar an hura wani wustul cewa ana rikicin addini a wani gari, to in ka biyo wannan gurin to gawanka ne kawai, kowa a ɗarɗare ke wuce. Kuma sun zo sun kafa garin a babban hanya. To a yanzu fa a Najeriya, a nan arewa, akwai fa ɗaiɗaikun garurruka fa, akwai wuraren da mutanen garin kawai sun ɗauki mulki, sun ɗauki iko a hannunsu, babbar hanya. Wallahi da wani abu ya faru ko an ɓata musu rai, sai su tsare su ta kashe mutane. In an raina shugaba ba abin da ba za a yi ba. Yanzu kamar nan ne ai wani ƙauye kawai, wasu 'yan ƙauye su zo su datse hanya kawai. A ya kamata gwamna ya je ya tashi ƙauyen gaba ɗayansa kawai, ya sa sojoji su tashi gurin, a sa gire da a rushe garin gaba ɗaya. To ai ba za su zo su yi talakar da mutane ba. Ku tashi ku tafi wani wuri, ko ya danna su wani daji, kafin mutum ya je sai ya awa 3.5 kafin ya shiga gidansa tukunna. A cire su daga kan babbar hanya. Yes, akwai manya-manyan hanyoyi a ƙasar nan Wanda barazana ce na a rayuwar mutane. Baka da garanti ka wuce daga dare, baka da garanti ka wuce da yamma, baka da garanti ka wuce da safe ko da rana. Me yake ja wannan? Raunin shugabanci. Idan shugaban yana da rauni, kuma shi kowane shugaba da kuke gani, wallahi mala, akwai wanda an rena su, ba abin da ba za a yi ba tun da an rena ka. Amma in tsayayye ne kai, an san kai tit for tat ne, kan ana yi za ka ɗau mataki, to za ka ji ana neman sulhu da kai. Sai ka ji ana, "Yallaɓai, a mana afuwa, wallahi wannan abu akan kuskure muka yi." Ka ce in kuka sake za ku sha mamaki. Su yi zage-zagen da za su yi, kai shiru. Yayin da hakki kuma ya zo, ka ba wa masu hakki hakkinsu. In an cutar da wasu kuma, ka ɗau mataki. Amma abubuwa na rashin mutunci da rashin kirki da ake a ƙasar nan na baƙin ciki da kutu da damuwa, wallahi bai lissafu ba. Amma duka wannan rena shugaban da yake mulkin ne ake rena shi. To shi yasa ake so a samu lalle shugaba ya zama mai kuwwa. Inna khaira man ista'jarta al-qawiyyul amin. Ba sabaloto ba, ba wanda baya iya ittikhadul qararat, baya iya taking decision, baya iya ɗaukar doka, baya iya hukunci, baya iya yi ba. Wannan ba shine shugaba ba gaskiya. Ba a son matsoraci, ba a son mai sanyi sanyi, mai kaza. Ana son hazimi, tsayayye, wanda duk lokacin da aka taɓa talakansa, sai inda ƙarfinsa ya ƙare, ba zai bari ba. Ku riƙe wannan. Shi yasa ka duba Annabi Sulaiman, duba wannan tsuntsun huda huda ne, bai mai wasa ba. Ya ce ko ka kawo hujja ko in yi maka azaba. Ha, ashe shugaba yana da yancin ya ladabtar da wanda ya yi ba daidai ba. Ya ce ko in yanka ka, har da yanka fa. Ya ce sai in sa maka wuta, in sa maka wuka, in yanke ka tilas ka shiga tukunya. Ta gode. Shugaba kenan. Ku duba da ya zo kan matan nan Bilkisu, basarakiya ce. Kaga wancan an gaya ma akan talaka ko? To bari kaga kuma akan babban mutum. Wannan basarakiya ce. Da tsuntsun huda huda ya bashi labarin ga irin yadda matan nan take buga mulki, amma tana bauta wani ba Allah ba. Takarda ya tura mata in two sentence, jumla biyu ne kawai: innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimina. Haza wasalam. Aka nade takarda, ya ce kai mata takarda ce daga Suleiman, da sunan Allah mai girma mai jin kai. Ba ma wai daga sarki Suleiman ba, daga Suleiman. Kar ku mana girman kai, Allah ta'alu alayya. Ba kina jin ke mai mulki ne ko sarauta ba. Wa atuni muslimina, da ke da jama'ar ki ku yi gayya ku zo wurina. Mala wani abu sai mulki, ba wai fa shi ya je ba, ku zo wajena, ku taho kuna masu miƙa wuya, kun zama musulmi. Ana zuwa masa, ta ce bari ta bashi kyauta ta ɗau hankalinsa. Ya ce falana'tiyannahum bi junudin la qibala lahum biha wala nukhrijannahum minha adillatan wa hum saghirun. Kaji shugaba malam. Ya ce ni za a kawo kyauta ya ɗauki hankali na a yaudare ni? A tumiddunani bi malin. Ya ce fa ma atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Ya ce kuma sai na zo mata da sojoji. Kaji kai, falanatiyannahum bi junudin, rundunoni na fada na yaƙi bata isa ta yi da su ba, kuma sai mun kore ta a wannan garin, tana ƙasƙantacciya da ita da mabiyanta gaba ɗaya. Haba, da Nana Bilkisu ta ji wannan ta ce kai, ba zan iya da mutumin nan ba. Ai sai ta haɗa kayanta ta tafi. Ba mulki take ji da shi ba, da ta zo kuma sai da aka gwada mata mulkin, aka ce kuma ki bi Allah, kuma ta bi Allah. Kawai ta ce ta zama musulma. Yanzu wannan Bilkisun insha Allah tana aljanna. To ya kaga mulki da ya kaga da ya lallaba, ya kaga da an kawo mai abin duniya ya karɓa, za a samu wannan nasarar? Duk wanda ya shirya yana neman kujera, ko ta kansila ne ko ta ciyaman ko ta menene, ya kamata baka zama tsayayye mai ra'ayi kuma mai tsayawa akan gaskiya, kuma baka tsoron kowa in dai akan gaskiya ne. To wannan shine shugaban da yake dadewa yana cin moriyar mulki.
Kuma ana jin daɗinsa. Allah sa kuna ganewa. Annabi Suleiman ya yi duk abin da ya kamata yi, kuma ƙaramin soja ko ƙaramin runduna a cikin gwamnatinsa, wallahi ba a tauye mata hakkinta. La yamna'u sigharuhu min an yarudda ala al-hakim al-kabir. Kuma malamai suka ce ba za a tauye wa ƙarami hakkinsa ba na freedom of speech, freedom of expression, freedom na ka yi magana. A gwamnatin Annabi Suleiman akwai freedom of expression, freedom of speech, yancin zance, yancin bayyana ra'ayi. A ina za mu tsinci wannan? Lokacin da ya ce wa tsuntsun nan ya yi bayani, ka duba, hatta tsuntsu ya ba shi dama ya yi bayani. Kenan har talaka idan an masa ba daidai ba, a saurare shi ya yi bayani, ya faɗi me yake so, me baya so, me aka masa. Idan an yi wata barna, a saurara a ji me za su faɗa, a rinka bibiya don za a iya samun hujja da dalili. Abu na bakwai, lallai Allah cikin hikimarsa ya kaddara rayuwar ɗan adam dole ne a samu mai mulki, kuma dole a samu talaka. Kenan dole ne mu gane dole wani ya mulke mu, dole kuma mu zama muna ƙarƙashin wani. Al'umma ba sa zaman lafiya ba tare da mai mulki da zai mulke su ba, mai mulkin da zai tabbatar da gaskiya ya kuma kori ƙarya. Jama'a, duk wanda za su zo su yi da'awar raba ku da masu mulkin ku da wanda suke shugabantanku, ko su zuga ku yaƙe su ko ku yi faɗa da su, wallahi ba mutanen Allah ba ne. A ƙa'ida ta musulunci ba za a taɓa rayuwa babu shugaba ba. Wannan shugaban kuma ba sharaɗi ba ne ya zama ma musulmi. Ko wanda ba musulmi ba ne ya zama shugabanka, to za ka yi masa ɗa'a akan wannan kujera ta shugabancin da yake yi na gaba ɗaya. A lokacin ba yana sallah ko baya sallah za ka duba ba, a za ka duba cewa shi jagora ne, bai isa ya mulki ƙasa ba jami'an tsaro ba, bai isa ba. Waɗannan jami'an tsaron su ne wing ɗinsa, su ne fuka-fukan shi. Yau ai gwamna zai fito ya faɗa, ya zage-zage ne, ya ce za mu ɗau mataki. Ai ba shi zai je ya ɗau matakin ba, ai turawa zai ya ɗau matakin. To yayin da aka je aka bar aka kawo wani tsari da ya rugurguje duk waɗannan da suke kula da zaman lafiyar ƙasa, to ya ƙasa za ta zauna lafiya? Da haka ya ku ‘yan uwana musulmi, wannan tunani na goyon bayan kashe ɗan sanda ko kashe soja ko kashe kwastam ko immigration ko kashe wani jami'in tsaro ko zuwa a je a buɗe musu wuta, wai mutane wai suna murna suna jin daɗi, wallahi wannan bala'i ne ba ƙaramin bala'i ba, kuma zai iya kawo dalilin rugurgujewar ƙasarmu gabaki ɗaya. Ina so in shaida muku, babu wata ƙasa a duniya face tana tutiya ne da jami'an tsaronta da sojojinta da 'yan sandanta. Kada jahilai ku bari a ja ku akan jahilci da ɓata, a ɗora ku akan son zuciya. In ka bari jami'an tsaronka da suke kawo tsaro, ko suna daidai ko ba sa daidai, na yadda ni ba cewa ne ba sa kuskure ba, wallahi suna kuskure, suna zalunci, suna cuta, suna yin abubuwan Allah isa, amma duk da haka muna da buƙatar su. In babu su ɗin, baka isa ka kwanta a gidanka kai bacci har da munshari ba. In babu, ɓarayi za su iya zuwa su bi layin unguwa tun daga gidan farkon layi sai sun kai ƙarshe da bindigogi suna harbi, su kashe na kashewa, su ɗebi dukiyar da za su ɗiba, saboda ai ba wanda zai zo kama su. Idan kuka bari hanyoyinku suka lalace, an je an harbe waɗancan, an kashe waɗancan, kuna murna, ai an gama da su, an kashe su, to wa zai tsare muku hanyar? A'a, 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 wannan mummunan tunani ne, ba tunani ne na daidai ba. Da haka kun ga hatta Annabi Suleiman ai annabi ne ko? In ya ga dama ba zai iya daga hannu ya addu'a ya ce Allah kawo mala'iku ba, amma ya ce wa Nana Bilkisu zan tura miki mala'iku, cewa ya falanatiyannahum bi junud Me junud? Jam'i ne na jundi, ɗan sanda, soja, wani jami'i, runduna. Za mu zo musu da rundunoni na mutane da aljanu da waye da waye da waye. Ashe hatta annabin Allah yana buƙatar mutane a gwamnatinsa da za su taimake shi. Da haka ya kamata mutane su farka, ko a zo zanga-zanga, ko a zo wani abu na ƙasa, a zo a ta ƙone-ƙone, wai a je wai a ƙone police station. To me ina ruwan police station? A je gidan soja a ƙona, ko a je ofishin wane ne a ƙona. Wallahi ba duk abin da za ku yi, kar ku yadda ku ƙona police station ko ku ƙona gurin jami'an tsaron ku. Sai dai ku kai musu ruwan sanyi su sha, ku taimake su, ku ƙarfafe su. Da haka wannan tunanin tunani ne wanda yake ba daidai ba. Na gaya muku wannan ƙa'ida ne a musulunci, gashi a rubuce a gabana, malamai suka faɗa cikin littafin tafsiri, anna hikmatallahi qad iktadat an tata'alafa al-umamu min hakimina wa mahkumina. Al'ummomi suna haɗuwa ne dole a samu masu mulki da wanda ke mulkan masu da wanda ke ake mulka, dole ne wannan. Suka ce kuma wa anna kulla fariqin lahu huququn wa alaihi wajibat, kowane ɓangare akwai hakoki a kansa da wajibabbin abubuwa. Suka ce wa annal umama la tasluhu biduni Hakim yahkumuha wa yar'a shu'unaha. Al'umma ba za ta taba zama lafiya ba ba ta da shugaba da zai shugabance ta ya kula da sha'aninta. Duk lalacewar shugabannin nan, duk zaginsu da za a yi, duk barnar da suke yi, duk rashin gaskiyar da ake gani suna yi, wallahi gwanda akwai su akan babu su. Wani dan uwa yana gaya mun, yana cewa wani a Lagos yake lokacin da aka yi EndSARS ɗin nan, wannan babbar zanga-zanga da aka yi a Najeriya ta girgiza Najeriya. Ya ce aka yi ta ƙona gurin 'yan sanda, aka yi ta ƙona motocin 'yan sanda, aka yi ta ƙona motocin jami'an tsaro. Sai Lagos ta waye gari ga baki ɗayanta tana hannun 'yan area boys ne da 'yan iska da 'yan wiwi. Su suke yawo da bindigogi da kwari da baka da makamai a hannunsu, su ne kawai gwamnatin. Satar da aka yi da ta'addanci da faɗe da aka yi da ƙwace da aka yi ba zai lissafu ba a iya 'yan waɗannan kwanakin. Wallahi akwai wurin da zuwa suke suna kuka suna cewa dan Allah 'yan sanda ku dawo, dan Allah sojoji ku dawo, saboda garin ya wayi gari gaba ɗaya wato mutanen banza, 'yan shaye-shaye, ɓarayi, 'yan fashi, 'yan ta'adda su suka ƙwace garin, su suka karɓi garin. To duk lokacin da kuka yi wa jami'an tsaron ku ta'addanci, kuka halakar da su ko kuka kashe su ko kuka tsoratar da su ko kuka ji daɗi ana cutar da su, in suka janye baya to ƙasar hannun wa za ta koma? Garin hannun wa za ta koma? Hannun ɓarayin garinku, hannun 'yan fashin garinku, hannun azzaluman garinku. Akwai wanda bai da tsoron Allah da zai iya ɗaukan bindiga ya harba mutum 100 a rana ɗaya, saboda ba wata gwamnatin da za ta tsaye da shi. Da haka wannan babbar magana ce, magana ce mai muhimmanci wanda 'yan Najeriya ya kamata ku zama wayayyu. Yanzu ku duba Nijar, juyin mulki aka zo aka yi a Nijar, amma 'yan ƙasan gaba ɗaya suka haɗin kai suka ba wa sojojin su goyon baya. Ba ƙasar ta zauna ba daidai gwargwado lafiya? Inda sun kware musu baya fa, da wani abu ne yake faruwa. Kar ku manta, ba mu ce suna ba sa laifi ba, suna laifi. Mu ma muna laifi, su ma suna laifi. Ƙasar tana cike da laifi, amma da babu gwara ba daɗi. Tsarin musulunci bai yadda mu rayu ba shugabanci ba, bai zai yi ba. Ko tasha ce yanzu in aka je tasha, in babu shugaban tasha, kwa je ku ga barna da za yi. Su fa kansu barayin a kansu ba tsakaninsu akwai shugaban barayi ba, ko babu? Wallahi idan aka maka sata ta shanu ko aka maka sata kaza, sai a je ka je gungu kaza, sai a ce a wani ne shugaban su. Ko yan kidnappers nan da suke yi, ko yan waye da suke, wallahi duk suna shugabanni. Ba wani mutumin da yake da na banza da na kirki da yake rayuwa bai da shugaba. Kai kawai kana zaune a gari sai ka yadda a zo a sa ka a tsarin da zaka rayu baka da jagora, baka da wani wanda zai tsawatar wa mutumin banza.
Kana tafi wai saboda kana cikin wahala a ƙasarka? A'a. La yasluhu nasu fawda la sarata lahum wa la sarata lahum idza juhaluhum sadu. Haka malamai suka faɗa. Da haka koyaya sai an samu shugaba, sai an samu jagora, sai an samu wanda zai taimaki mutane, shine za a zauna lafiya. Allah muke roƙo ya bamu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ya kare mu daga dukkan fitina kuma ya zauna da mu lafiya. Allah Ubangiji ya sa alheri ya shugabance mu. Halin da ake ciki a wannan ƙasa na matsi da kunci da talauci da fatara da hauhawar farashi da tsadan abubuwa, Allah ka takaita mana. Allah ka bamu abin da za mu saya, Allah ka bamu abin da za mu ci, ka bamu abin da za mu sha. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.